Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, da kuma salati akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Hakanan kuma mun tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Khutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, sanin kowa ne Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci halittu gaba ɗayansu, sa'an nan kuma ya fifita wani sashe na wa'annan halittun akan wani sashe, ya sanya wa kowane ɓangare na halittunsa akwai shugaba, sa'an nan kuma akwai jagora. Allah subhanahu wa ta'ala da hikimarsa ya sanya ɗan adam ya zamanto shi ne mafi daraja a cikin halittunsa, ya sanya wa shi ɗan adam yana da yarurruka mabambanta. Daga cikin waɗannan yarurrukan, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi harshe na Larabci, ya fifita wannan yaren akan sauran yarurruka. Ya sa hakan don yaren Larabci ya zamanto shine shugaban yarurruka na duniya gaba ɗaya. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan harshe ya zamanto shine harshe mafi zama harshe mai fasaha a cikin yarurruka gaba ɗaya. Shi wannan yare na Larabci shi ya fi bayyana magana sama da sauran yarurruka. Bi ma'ana, idan kana fahimtar Larabci, aka maka magana da Larabci, za ka fi saurin fahimta da kuma ganewa sama da a maka magana da dukkan wani yare daga cikin yarurrukan duniya. Da shi wannan yare na Larabci, Allah Maɗaukakin sarki ya ma zaɓaɓɓen al'ummarsa magana, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'ummar a sama da al'ummomin da suka gabata gaba ɗaya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga wannan al'umma, zaɓaɓɓiyar al'umma ta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce ya fi so, yana buƙatar ya mata magana da harshen da ya fi kowane harshe daraja, ya fi kowane harshe kuma isar da saƙo zuwa ga mutane. Sai ya zaɓi ya musu magana da harshen Larabci. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan harshen ya zama shi ne ma asalin yaren mafifici daga cikin annabawansa da manzanninsa, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine jagora na manzanni gaba ɗaya, ya kasance Balarabe ne. Hakanan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan harshe na Larabci ya kasance shine harshe wanda aka saukar da Alƙur'ani da shi. Shi Alƙur'ani kuma shine mafi daraja, mafi ɗaukaka a cikin littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar gaba ɗaya. Da haka idan muka duba a cikin Alƙur'ani, akwai ayoyi ɗaya-ɗaya har guda shida wa'anda suka siffanta Alƙur'ani da cewa shi Alƙur'ani Balarabe ne. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya buɗe suratu Yusuf da Alif Lam Ra, sai ce wa'annan ayoyi ne na littafi wanda yake bayyanannen littafi. Mun saukar da shi ne wato abun karantawa wanda yake Balarabe ga waɗanda suke masu hankali. Ba a magana da mahaukata, ba a magana da gidadawan mutane, ba a magana da gama garin mutane, ana magana ne da mutane waɗanda suke masu hankali. Allah sanya mu a ciki. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ce kamar haka ne muka sanya wannan littafin ya zama abun karanta wanda yake Balarabe, muka Jujjuya bayanai muka bayyana su dalla-dalla, daki-daki a cikin wannan littafin, don tsammanin mutane za su zamanto masu tsoron Allah. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake cewa mun buga misalai da yawa ga mutane a cikin wannan Alƙur'ani don mutane su zamanto masu wa'aztuwa. Wannan Alƙur'ani abun karantawa ne wanda yake Balarabe, don tsammanin mutane su zamanto masu tsoron Allah. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ce, bayan ya buɗe sura da cewa Hamim, sai ce wannan littafin saukakke ne daga Ubangiji wanda yake mai rahama mai jinƙai. Littafi ne wanda yake ayoyinsa an rarrabe su daki-daki, aka sanya suka zamanto abun karantawa wanda yake Balarabe. Haka na a wata surar Allah Maɗaukakin Sarki ce Hamim, na rantse da littafi wanda yake bayyananne, lalle mun sanya shi ya zamanto abun karantawa Balarabe don tsammanin mutane su zamanto masu hankali. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ce kamar haka muka yi wahayi zuwa gare ka, muka yi wahayi muka aiko maka da abun karantawa wanda yake Balarabe. Hakanan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da bayani a cikin ayoyi guda uku na cewa shi Alƙur'ani wato harshe ne wanda yake na Larabci. Allah ya ce lalle mun sani su wa'annan maƙiyan addinin Musulunci, maƙiyan Alƙur'ani, lalle za su rinƙa cewa wanda yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne. Wato suna zargin cewa akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yana koya masa karatun Alƙur'ani sai ya zo ya karanta musu. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ce ku duba ku ga wannan da kuke tuhumar cewa shi yake koyawa Annabi Alƙur'ani, shi fa ba ajame ne, ba Balarabe ba ne. Shi kuma wannan Alƙur'ani harshe ne na Larabci zallansa. An gane ko? Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ce kafin shi wannan Alƙur'ani akwai littafin Annabi Musa, wato littafin Attaura kenan. Wai ba shi Alƙur'ani shine Allah Maɗaukakin Sarki ya fara saukarwa a cikin littattafansa ba, a'a. Kafin nan Allah ya saukar da littattafai, daga cikin kowa akwai littafin Annabi Musa, wanda yake jagora ne da kuma rahama ne ga al'umma. Ga wannan kuma Alƙur'ani, wato littafi ne wanda yake mai gaskata littattafan da suka gabace shi, wanda aka saukar da shi wanda yake da harshe na Larabci, da ya zamanto shirya da rahama ga bayin Allah waɗanda suke masu kyautata ayyuka. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake cewa wannan Alƙur'anin sauƙaƙƙe ne daga Ubangijin halittu. Ruhi mai tsarki, amintaccen ruhi, shi ya sauko da wannan littafin. Ya sauko da shi akan zuciyarka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam don ka zamanto mai gargaɗi. Ya sauko da shi kuma da harshe wanda yake na Larabci. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Alƙur'ani cewa shi Alƙur'ani Balarabe ne ba ba ajame ba, ta inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa da mun sanya Alƙur'ani ana karanta shi da harshe wanda yake ba na Larabci ba, da ajamanci, da haka aka saukar da Alƙur'ani, da sai su ce ya aka yi wannan Balarabe ne, harshensa na Larabci, amma ya zo yana karanta mana abu kuma da ajamanci? Da za su zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa me yasa bai yi amfani da yarensa ba.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta cewa lalle Alƙur'ani ba ajamanci ba ne, Larabci ne. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar ya siffanta Alƙur'ani da cewa shi Alƙur'ani hukunci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana daga sama don mu rinƙa hukunta al'amuranmu na rayuwar duniya da wannan hukunci na Allah, amma kuma hukuncin Balarabin hukunci ne. Da haka wa'annan ayoyi ne guda 11 idan muka ƙirgo su, wa'anda gaba ɗayansu suna nuna daraja na harshen Larabci. Dalili ne wanda yake dalili, yankakken dalili na fahimtar cewa Larabci shine shugaban yarurruka a duniya gaba ɗaya. Ko mun so ko mun ƙi, ko maƙiyanmu sun so ko sun ƙi, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi harshen Larabci, dole kuma ya zama zaɓaɓɓe a duniya gaba ɗaya. Babu wanda zai ƙi wannan in ba wanda yake ya yi girman kai ko kuma ya rena ni'imar Allah. Hakanan kamar yadda muka ga Alƙur'ani ya yabi harshen Larabci, hakanan kuma sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam ita ma ba a batta a baya ba wurin jinjinawa harshen Larabci da girmama harshen Larabci. Kamar yadda aka fahimci hakan a cikin shirarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halayensa, ta yadda yake kulawa da wannan harshen. Har ɗaya daga cikin sahabbansa yake cewa akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tarar da mu. Ya fito kamar fitowar wanda ya zo zai mana ban kwana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ni ne Muhammad, annabi wanda yake ummi." Annabi ya faɗi wannan kalmar har sau uku. Sai ya ce, "Babu annabi a bayana, an bani mabuɗan kalimomi." Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama mabuɗin kalimomi da kuma makullin wa'annan kalimomin. Kenan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Larabci, magana sai ta zama kankat. Babu wata magana wanda take sama da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin isar da sabo a cikin zukatan mutane da kuma fahimtar da al'umma da kuma iya jumla magana mai ɗumbin yawa a cikin kalmomin ‘yan ƙalilan. Sahabin ya ce, sai muka ce, "Ya manzan Allah, ka sanar da mu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai." Ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana tahiya. Da haka da ire-iren waɗannan darajoji na harshen Larabci waɗannan muka fahimta a cikin Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewa Larabci ya samu daraja mai girma a wurin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suka yi tsayin daka da magabata na ƙwarai suka yi tsayin daka wurin fahimtar harshen Larabci, neman ilimin harshen Larabci, suka kwaɗaitar kuma akan a koyi harshen Larabci. Har Ibnu Taymiyya yake cewa magabata ba su guce ba suna ƙyamatar canza ɗabi'un Larabawa da alamominsu har wuraren ayyuka. Suna ƙyamatar cewa a samu ma'aikatu waɗanda ba a magana da harshen Larabci, suka ganin cewa hakan koma baya ne. Lalle a dukkan tarurrukan mutane da wuraren ibadunsu da wuraren hulɗoɗinsu na duniya, ya kamata su rinƙa sanya harshen Larabci a gaba-gaba. Wannan shi ke nuna cewa ɗaukaka ta wannan harshe wanda yake shine harshen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a son a yi magana da wani harshe in ba abin ya kama dole ba. Haka nan ma aka rawaito daga Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal. Kai har Imam Malik yake cewa duk wanda ya magana da wani yare ba Larabci ba a cikin masallacinmu, Za a fitar da shi daga wannan masallaci. Umar ibn al-Khattab yake cewa ku yi magana da harshen Larabci, ku koyi harshen Larabci, saboda iya harshen Larabci yana ƙara wa mutum hankali, yana ƙara wa mutum basira, yana ƙara wa mutum fasaha. Hakanan kuma mu'amala da harshen Larabci yakan ƙara wa mutum mutunci da ƙima. Umar ibn Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnarsa a ƙasar Iraki, shine Abu Musa al-Ash'ari. Yake ce masa bayan basmala da hamdala, ina mai umurtanku da cewa ku yi ƙoƙari ku karanta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ku fahimci harshen Larabci. Shi Alƙur'ani kuma salirabi, don shi Alƙur'ani balarabe ne. Ku mu'amalance shi kamar yadda ake mu'amalantar balarabe. Abul Ala yake cewa ya kasance shi yana lissafa harshen Larabci ma yana daga cikin addinin Musulunci. Yake cewa ba a raba harshen Larabci da addinin Musulunci, kamar yadda ba a raba addinin Musulunci da harshen Larabci. Da wannan labarin ya kai zuwa ga Abdullahi ibn Mubarak, dukkan su manyan malamai ne. Abdullahi ibn Mubarak ya gaskata wannan magana. Sa'an nan kuma, ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku so Larabawa saboda abubuwa guda uku. Annabi ce ku so Larabawa saboda ni Balarabe ne. Sa'an nan kuwa ku so Larabawa saboda Alƙur'ani Balarabe ne. Haka nan kuwa ku so Larabawa saboda maganar ‘yan aljanna a cikin aljanna da Larabci ake yin ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu aljanna. Faɗin hakan yana nuna mana cewa a sai ga mutumin da yake kwaɗayin aljanna, yana sha'awar aljanna, ya yi imani da aljanna, ya kamata a sai a same shi bai iya harshen Larabci ba. Duk da cewa ba a ce wanda bai iya harshen Larabci ba zai shiga aljanna ba, amma kuma yanzu abin alfahari ne a ce musulmi wanda yake tinƙaho da cewa yana addinin Musulunci, wanda wannan addinin Musuluncin da yake yi, littafin da aka gina addinin a kai littafi ne wanda aka saukar da shi da Larabci. Annabin da ya kawo wannan addinin Balarabe ne, bai taɓa fita ya yi magana da wani yare ba in ba Larabci ba. Ya kamata a ce mu al'ummar musulmai muna alfahari da wani yare sama da wannan yaren? Ya kamata a ce an samo wani yare wanda za mu duƙufa dare da rana muna koyan wannan yaren in banda yaren Larabci? Mu duba mu ga yadda maƙiyan Musulunci da addinin Musulunci suka koma suka maida mu gaba ɗaya, musulmanmu gaba ɗaya aka koma aka raja'a akan waɗansu yarurruka. Aka fifita waɗansu yarurruka a saman harshen Larabci. Alhalin kuwa muna sane da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita harshen Larabci. Ba wani yaren da ake alfahari da shi a yau in ba Turanci ba. Idan ka ɗebo Turanci, sauran manyan ƙasashe kuma kowace ƙasa tana tinƙaho da yarenta. Amma an hana ƙasashen Larabawa ma ta'amuli da wannan harshe na Larabci. Kai hasili ma suka ɗauko abin da yake da amfani a cikin harshen Larabcin suka mallaka wa kansu. Yanzu nan maganan da ake yi, wanda ya karanta harshen Larabci a ƙasashen Larabawa da wanda ya karanta harshen Larabci a ƙasashen Turawa, idan ya koma a Jami'atul Madina ake ba da labarin cewa idan aka kawo takaddun waɗannan mutane guda biyu, to wanda ya karanta harshen Larabci a ƙasashen Turawa ya fi daraja. Ku duba ku ga wata iri yaudara da renin waye. Ya za a yi mutumin da ya karanta Larabci a ƙasar Makka, A ƙasashen Larabawa ya kasance wanda ya karanta Larabci a ƙasar Ingila ko Rasha ko Amerika ya fi shi daraja. Me suke nufi? Suna ƙoƙarin su ƙwace abin da yake muhimmanci a cikin wannan yaren ma, a inda ake samun ayyuka, ake samun martaba, ake samun shugabanci, ya zamana ko da za a samu da wannan harshen, ya zamana wanda ya koyo harshen a wurinsu ya fi daraja. Ala ayyati hal, yan uwa, idan muka duba dukkan fuskoki za mu ga cewa wato makirci na Yahudawa ya dabaibaye mu ko ta wace fuska. Da haka duk da cewa ba za mu iya magance wa'ansu al'amura ba, amma muna iya magance wa'ansu al'amura. Abinda muke iya magancewa wajibi ne mu tashi haikan mu magance shi. Abinda ba za mu iya magancewa ba, mu bar wa Allah subhanahu wata'ala ya magance mana shi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.